Ga kanin labaran da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta roƙi matasan ƙasar da kada su shiga zanga-zanga. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon zabtarewar ƙasar Habasha ya zarta 200. Sannan ana ci gaba da mayar da martani a Amurka bayan ɓullar wani bidiyon 'yan sanda sun harba wata mata baƙar fata har lahira. Madalla, kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya roƙi 'yan ƙasar da su janye aniyarsu ta gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da kuma neman gyara a shugabancin ƙasar. Tinubu ya yi wannan roƙo ne ta bakin ministansa na yaɗa labarai Muhammad Idris, wanda ya ce yanzu haka gwamnati na aiki tukuru wajen magance matsalolin da 'yan Najeriya ke ciki. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Shi shugaban ƙasa dama yakan tattauna da ministocinsa a lokaci-lokaci ya ji abin da suke ciki kuma a yi shawarwari me za a bullo da shi. Wanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, shugaban ƙasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah yadda duk bukatunsu in Allah da za a biya insha Allah. Wato abin da ba a so shine, ai kaga abin da ya faru misali a ƙasar Libya, kaga abin da ya faru a Syria, kaga abin da ya faru a wasu ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Duk inda aka yi wannan zanga-zanga ya suke a halin yanzu? Ai kaga duk an shiga rudani. Gwamnati ba ta san a kai lokacin da za a zo a shiga rudani. A lokacin in aka fara ita fitina dama in dai ka faro ta baka san ƙarshen ta ba. Ya kamata a ce a kwabe ta. Wani abu ne wanda ai buƙata suke da shi ko? To tunda buƙata suke da shi, ba shugaban kasa ya ji wannan buƙata, kuma in Allah ya yarda yana aiki tukuru.
Kalaman ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris. To, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta ciki gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta Najeriya a game da take-taken hana 'yan ƙasar shiga zanga-zangar gama gari. Gargaɗin ƙungiyar na zuwa ne bayan da gwamnatin tarayyar ta bakin mai taimakawa shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai Dada Olusegun ta ce matasan ƙasar sun ɗebo ruwan dafa kansu kuma za su gamu da turjiyar da basu taɓa ganin irin ta ba matuƙar suka yi wa gwamnati bore. A wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Olusegun ya ce babu komai cikin zanga-zangar da matasa ke shiryawa a Najeriya illa son zuciya da rashin godiya ga gwamnatin da kullum burinta shine inganta rayuwarsu. Ƙungiyar Amnesty International ta ce wannan kalamai cike suke da barazana kuma sun saba doka, kana kuma sai wato kai tsaye take hakkin 'yan faɗin albarkacin bakin 'yan Najeriya ne, don haka suna cike da haɗari matuƙa. To, ƙungiyoyin addinin Islama da Zawiya na Jamhuriyar Nijar sun fitar da sanarwa wadda a ciki suke kira ga gwamnatin mulkin soja da ta ɗauki doka mai tsanani da hukunta masu wato auren jinsi a ƙasar. Haka da ƙarawa malamai da sarakunan gargajiya ƙarfi a fannin kula da lamuran al'umma. Nasir Sani na ɗauke da rahoto a kai.
Sanarwar da Ibrahim Saini, kakakin ƙungiyoyin, ya karanta na cewa:
L'adoption d'une loi.
Muna kira ga sojojin CNSP su ɗauki doka mai tsanani ga masu yaɗa luwaɗi da maɗigo a Nijar, sannan a kare da ƙarfafa hukuncin da alkalai da sarakunan gargajiya ke yankewa kamar yadda musulunci ya shata. Wannan kuma tun kafin zuwan tura mulkin mallaka. A fannin aure, rabon gado, haka da warware rikici tsakanin mutane.
D'héritage et de la gestion des conflits.
Iyaye mata irin su Malama Balki na ganin fannin shirye-shiryen talabijin da kafafen sada zumunta ne ma aka fi samun ababen da ke ɓata tarbiyya da ya kamata malaman su mayar da hankulansu a kai.
Wajen wagga salula da wani Facebook da su wani Twitter da su internet, duk ba abin da ake talla su ire-iren uwan ga su maɗigo su luwaɗi. Ya kamata gwamnati su sa ido su san cewa menene yake tahiya cikin wa'anga abubuwa.
Shi kuwa Sani Ibrahim, wani ɗan ƙungiyar farar hula, na mai cewa malaman ba sa faɗa wa gwamnati gaskiya dangane da halin da ke sanya al'umma aikata manyan laifuka.
Ga 'yan taratoci da gidajen shan giya duk ga nan, ko addini an cewa giya uwar zunubai. Kenan malamai suna ɗaukar wasu abubuwa suna barin wasu, kun ba mai hina ba gwamnati gaskiya. Shi ko in talauci ya mamaye mutane, yunwa ta mamaye, babu bala'in da bai zo.
Irin wannan batu dai na luwaɗi ko maɗigo abu ne da ba a cika yin maganarsa ba, duk da cewa laifi ne da ya jima ana aikata shi tsakanin al'umma shekara da shekaru. Nasir Sani, Maraɗi, RFI Hausa.
Dakarun sojin Mali sun ikirarin kwato garin Inafarak da ke kan iyakar ƙasar da Algeria, garin da ke da wato da ke hannun 'yan tawayen Azawad tsawon lokaci. Garin da ke da nisan kilomita 10 daga lardin Kidal ya jima yana fama da hare-haren 'yan ta'adda da kuma ƙungiyoyin tawaye. A wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojin Mali ta ce yanzu haka dakarunta na cikin garin, inda suke mamaye da wurare masu mahimmanci, lamarin da ke nuna sun karɓe cikakken iko bayan gama da ƙungiyoyin tawaye da ke riƙe da yankin. Ƙungiyar ta 'yan tawayen Azawad da kuma ƙungiyar JNIM da ke da alaƙa da Alka'ida sun warware yarjejeniyar zaman lafiyar da suka kulla da gwamnati a shekarar 2015, lamarin da ya ƙara yawan har-haren da ake samu a sassan ƙasar. To a Habasha kuwa, mahukunta a yankin kudancin ƙasar sun ce adadin waɗanda suka mutu a sakamakon zabtarewar ƙasa ya haura 220, inda suka ce har yanzu adadin na iya ƙaruwa. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da rahoto.
Zabtarewar ƙasar ta faru ne da misalin ƙarfe 10 na safiya agogon yankin, wato ƙarfe 7 na safe kenan agogon GMT na ranar Litinin, biyo bayan mamakon ruwan sama a wani yanki mai tsaunuka. Bayanan farko-farko da mahukunta yankin suka fitar da safiyar jiya sun ce mutane 55 ne suka mutu, daga baya adadin ya karu zuwa 157. Sai dai kafin maraice a jiyan adadin ya kai 226. Wata sanarwa daga ofishin sadarwar yankin ta ce an samo gawarwakin mutane da suka mutu, cikinsu maza 96, mata 50, a zabtarewar ƙasar da ta auku a gundumar Geze Gofa ta yankin Gofa. Hotunan da kafar yada labarai ta Fana ta wallafa a dandalin sadarwa na Facebook sun nuna ɗaruruwan mutane kusa da wani tarin jar ƙasa, inda masu aikin ceto ke amfani da hannuwansu don lalubo waɗanda ƙasar ta binne.
'Yan adawa a Kenya sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye, wato 'yan sanda a Kenya kenan sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zangar goyon baya da kuma adawa da gwamnati da ke yunkurin gama da juna a birnin Nairobi. Yayin da aka shiga mako na shida da fara wannan zanga-zanga, matasa a ƙasar na buƙatar lallai sai shugaba ya sauka daga mukaminsa, yayin da wani ɓangare na matasan da ya ɓulla ke ganin sam hakan bai dace ba. Zanga-zangar, wadda ta fara da adawa da ƙarin kuɗin haraji kan kayan abinci da na masarufi, ta juye zuwa buƙatar shugaba Ruto ya sauka daga mukaminsa, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Wannan shine karan farko da aka ga ɓullar wani ɓangare na matasa da ke nuna goyon baya ga shugaban. Haye kan babura suna hura usur tare da daga kwalayen da aka rubuta "Muna goyon bayan shugabanmu, don haka tura ta kai bango." A nan kuma an saki wani faifan bidiyo da ya nuna yadda aka yi wa wata mata 'yar shekaru 36 mai suna Sonya Massey kisan gilla a Amurka. An dai saki bidiyon a ranar Litinin a wata shari'ar zargin kisan kai da ake yi wa jami'an ɗan sanda a Illinois. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da cigaban rahoton.
Bidiyon na tsawon minti 36 da 'yan sandan jihar Illinois a Amurka suka saki an ɗauke shi ne daga kyamarar da ake makalewa a jiki, ya nuna 'yan sanda guda biyu da ke aiki ƙarƙashin wani yanki na Illinois a tsakar daren 6 ga watan Yuli, bayan da wata mata Sonia Messi ta kira lambar neman taimakon gaggawa. Wani mai shigar da ƙara ya faɗa wa kotun cewa Sonia ta kira lambar neman taimakon ne bayan da ta yi zargin an kutso cikin gidanta. A bidiyon an ga jami'in ɗan sandan mai suna Sin Grayson da wani jami'i na magana da Mese a lokacin da take kashe tukunya tana tsaka da tafasa da ruwa. A nan ne kuma aka ji ɗaya daga jami'an na cewa ta kauce daga wurin. Bayan cacar baki kuma aka ji harbin bindiga har sau uku a cikin wannan bidiyo. Tuni shugaban Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris suka nuna damuwa kan wannan ɗanyen aiki tare da addu'a ga matar da ta rasa ranta. Kisan da aka yi wa Sonia Messi shine na baya-bayan nan a kisan da 'yan sanda ke yi wa baƙaƙen fata a ƙasar ta Amurka.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi da kakkausar murya game da tashin rikici a tsakanin mayaƙan Huti da kuma gwamnatin Yemen. Kamfanin Dangote ya yi watsi da zargin samar da man da ba shi da inganci da kuma fara aiki ba tare da lasisi ba da hukumomin Najeriya suka yi masa, inda ya sake jaddada cewa tabbas wasu mutane na neman yi wa matatar tasa zagon ƙasa. Shugaban hada-hadar kasuwanci na kamfanin Dangoten, Rabiu Umar, ne ya bayyana hakan a tattaunawarsa da Bashir Ibrahim Idris. Ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farko shine muna so ka gabatar da kanka da matsayinka a wannan kamfani na Dangote.
Sunana Rabi Umar, ni ne nake kula da sashen hada-hada ta kasuwanci na rukunin kamfaninnika na Dangote.
'Yan kwanakin nan an sami zarge-zarge da dama daga hukumomin gwamnati ko kamfanin NNPC dangane da aikin da matatar ku ke yi. Menene gaskiyan wannan lamari?
To, abu na farko dai gaskiya wannan ba ƙaramin abin baƙin ciki ba ne ba. A ce a ƙasan nan yau mun kusa shekara 50 muna fama da mun kasa samun matatar man fetur da za a dinga tace man da ma wanda za mu sha tukunna kafin ma a maganar wanda za mu. To ba ƙaramin abin baƙin ciki ba ne a ce yau an wayi gari mun fito waɗanda ya kamata suke kula da wannan abin kuma suna fitowa suna wannan magana. Kuma magana ta gaskiya ba haka ba ne. Na farko dai ita wannan matatan man fetur duk duniya babu irinta. Wannan ita ce ta farko da take da wannan girma, ana kiransa single largest train refinery a duniya ma baki ɗaya. Na biyun su kuma, idan refinery ɗin nan bata fara aiki ba ko ba a gama ta ba, to ta ya ake yi jami'an gwamnati su suke ba mu approval, su suke saka hannu a takarda cewa man nan yayi sannan a fitar da shi? Kakka manta cewa man nan har jirgin sama ana zubawa, ko ba jirgin sama a Najeriya ba, a jirgin sama ko ina a duniya.
Kafin wannan lokaci ta taɓa furta ko janyo hankalinku akan cewa wannan sinadari da ake samu a cikin man da kuke tacewa yana da matsala?
Eh to, ba zan ce ta ja hankalinmu ba, amma abu ne da kowa ya riga ya sani. Amma ba maganar gurɓataccen man fetur, ba maganar cewa muna siyar da man da bai kai wanda za a siyar ba. Dalili shine akwai wanda yake shigowa da ma bai kai kyan namu ba. To kana bani takarda cewa kun yadda mu fitar da mai, kuma ana fitar da man nan, ana zuba jiragen sama, ana kaiwa ƙasashen Turai, ana kaiwa America, ana kaiwa Europe, ana kaiwa ko ina a duniya, ana zuba jirgin sama ya tashi. Ba inda ake kula da inganci na mai da ya kai a harkar jirgin sama. Sai idan aka samu problem mutane ne za su rasa rayukansu, ko ba haka ba? To kullum muna fitar da shi. Abin da muke fitarwa ma na wannan man jirgi wanda muke fitarwa kusan 95 a cikin 100 fitar da shi muke Ƙasashen duniya, ba inda kuma baya zuwa a duniya.
Ƙasashen duniya. Kuma ba ku taɓa samun wani
Ko da da wasa ba mu taɓa yi ba, saboda mu ma ai mun san abin da muke, ba za mu yi wasa da abin da duk zai jawo abin nan ba. Kuma mu dama kamfanin nan namu duk abin da za ka faɗa ka faɗa, amma in aka zo magana quality da inganci na abubuwan da muke ba ma wasa da shi.
Shugaban ku ya ce kamar akwai waɗanda ba sa son wannan kamfani ya nasara, shi yasa suke zagon ƙasa.
Haka ne.
Su waye waɗannan?
Eh to, ba za mu ce mun san su ba, amma kuma abin da muke faɗa shine ai a dama ai kowa ya duba abubuwa zaka kalla ka waye ya nuna cewa ya yarda da ƙasar nan kuma yana kishin ƙasar nan, kuma ya zo ya ɗauki duk gabaki da abin da yake da shi a rayuwarsa ya ce a nan zai saka shi. So na farko kenan. Na biyun su kuma muna gayyatar duk wani wanda yake da niyya a zo ya duba. Manmu yana da kyau duk inda za a shiga a duniya.
Baka ganin cewa ta yiwu akwai hannun ma ƙasashen duniya wajen wannan zagon ƙasa?
Eh to, abin da ba ka da hujja bai kamata mutum ya faɗe shi ba. Amma kuma kamar yadda na ce maka.